Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu yi muku bayani yadda ake cike wannan sabon program ɗin na federal government mai suna NITDA, wanda program ne da za a koya wa mutum miliyan 3 kwamfuta, ko in ce za a koya musu wasu program program a cikin kwamfuta. So idan sabo ne kai a cikin wannan channel tamu mai albarka, muna ƙara roƙonka ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kai mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, wannan sabon tsari ne da federal government suka shigo da shi, wanda za a koya wa mutum miliyan 3 program kala-kala wajen guda kala 12, wanda wannan shine wato batch A na farko kenan, inda za a ɗibi miliyan 3, wanda ana sa rai nan gaba insha Allah za a ci gaba da ɗiban mutane miliyoyi. Wannan tsari yana so ne a koya wa gaba ɗaya mutanen Najeriya ya zama suna da ilimin kwamfuta. So bari mu ɗanyo ƙasa, za ku ga nan gurin da aka rubuta "Introducing the 3 million technical talent program". Wasu wannan shine title ɗin na wannan shi program ɗin da za a yi, wanda shine za a ɗibi mutum miliyan 3 a batch A ɗin nan, wanda za a koya musu abubuwa, wanda insha Allahu a ƙasa in muka taho za ku ga yadda abubuwan suke. So gashi nan mun yi ƙasa, kamar da kuke gani, ga su nan za ku ga abubuwa ne da yawa da yadda tsarin yake da sauran bayanai akan tsarin, wanda duk in mutum ya shiga zai karanta. So nan kuma za ku ga inda aka rubuta fellows da kuma training providers da kuma partners da kuma placement organization. So waɗannan guda hudun su ne wato abubuwan da ake bukata wanda za a ɗiba. So bari mu yi can ƙasa sosai, inda za mu zo mu tarar da wato skills in focus, wato abubuwan da za a koya wa mutane su ne wanda suka hada da, za ku ga akwai software management, sannan akwai UI/UX design, sai kuma data analysis and the visualization, sai quality assurance, sai product management da data science, animation, AI, machine learning, cyber security, game development, cloud computing, sai kuma DevOps. So waɗannan su ne jerin list ɗin abubuwan da za a koya wa mutane, wanda bari mu ƙara yin ƙasa, akwai abubuwa da za mu gani insha Allah. So nan gurin da aka rubuta for fellows, so idan mutum yana so zai yi applying individual, shine inda zai zo nan gurin da aka rubuta apply ɗin nan, so sai ya taɓa shi. So idan kuma organization ne da kai, ga inda za ka yi applying, wanda kowane organization, in mutum yana da organization, wato kana da wata kwamfuta da ake koya wa mutane, kana da wata school da ake koyar da kwamfuta, so za a baka mutum 30,000 da za ka koyar da su. So in kana da wani organization wanda kana da shi registered, so za ka shigo nan ne sai kai applying, sai a baka mutane da za ka koyar da su. Sai kuma ga partners ɗinsu nan, ga shi nan har zuwa ƙarshe, inda za ku ga ƙarshen wato website ɗin nasu. So wannan shine na for trainers, in kana da wajen training za ka yi applying. Na kuma for fellows, wato wanda kai kake so a koya ma. So yanzu shi za mu yi applying. So za mu taɓa nan gurin da aka rubuta apply here ɗin nan. So shine inda kowa in yana so zai applying individual, nan za ka shigo. So gashi nan mun taɓa, ya kawo mu fejin wajen application ɗin, wato inda za mu zo mu cike form na applying, wanda kun ga ga bayanan da aka yi na a farko, "Are you interested in kaza kaza?" Duk dai gashi nan. So bayan ka gama karantawa sai ka yo ƙasa. So ga application process ɗin nan, akwai biodata, contact information, background, skills, sai kuma training program choose, wato inda zaka zaɓi program ɗinka, sai kuma confirmation. So wannan shine page na farko wanda yanzu za mu cike wannan information ɗin da suna da abubuwa. Gashi nan na cike. So wannan bayanan na shine na farko da na cike, gashi nan. Zan taɓa next, sai na tafi page na gaba. So kun ga mun cike waɗannan, mun cike biodata, mun cike contact information, mun cike background, skills, sai kuma wajen training program choosing, inda za mu yi choosing na abin da muke so. So yanzu za ku ga inda ake shiga, gashi nan. So za ku ga na zaɓi data science ne. So kowa zai iya zaɓar ra'ayinsa. So amma ni gashi na zaɓi data science. So gashi nan za su yi ma wasu tambayoyi, wanda wannan tambayoyin ni da a yadda na gansu duk yes yes ne. So bayan ka riga ka zaɓi nan gurin da za ka zaɓi beginner ne kai a ilimin kwamfuta ko kuma intermediate ko kuma advanced. So ni dai zan sa beginner, wanda duk abin da nake so a koya min, ina so a koya min tun daga farko. Zan tafi a kawai ina so a koya min komai da komai. So sai kuma bayan na zaɓi wannan na farkon, sai mutum ya zo ya zaɓi ya cike waɗannan abubuwan da aka rubuta. So ni dai da na karanta su, kowa dai in ya zo ya karanta. So gashi nan na sa yes a na farko, shi ma wannan na biyun na sa yes. So shi ma na wannan na ukun ina ganin shi ma yes ɗin zan sa.
Wanda za su tambaye ka ne kana da access da kwamfuta da sauransu. So gashi nan duk na sa musu yes. So bayan na gama cike wannan, sai kuma nan gurin da suka ce mutum ya gaya musu wani abu akan abin. So zan rubuta musu, wato gashi nan kawai zan sa "To learn more about data science". So akan abin da na yi choosing zan rubuta ina so na san shi ne sosai, wanda kowa zai iya rubuta nasa, ya danganta da abin da kai choosing. So gashi nan zan taɓa next ɗin nan, sai mu tafi feji na gaba, wanda shi kuma feji na gaba za ku ga ya kawo mu na inda mutum zai yi wato confirmation. So confirmation ɗin shi kuma za ka shiga wajen choose verification ɗin nan, za ka iya verifying da BVN ɗinka ko kuma da national ID. So duk wanda ka zaɓa zai yi insha Allah. So gashi nan ni na sa national ID, na sa ID number na. So gashi nan kun ga yanzu sai submitting, gashi nan na taɓa submit. So shikenan, ba wahala, haka ake cike wannan form ɗin na wato 3 million da za a koya wa mutane wato program na kwamfuta, wanda tsari ne da yake a ƙarƙashin NITDA, wanda wannan organization daman sun daɗe suna irin wannan. So amma wannan na musamman ne. So kana yi za su tura ma mail a email ɗinka. So kun gan shi nan, na shigo cikin email ne yanzu. Wannan shine mail ɗin da suka turo min cewar application ɗina is submitted. So yanzu saura na jira shortlisting. Insha Allah in aka yi shortlisting da ni, so zan shiga cikin waɗanda za a koya wa wannan program, wanda muna sa rai har da tallafi idan an gama za a ba da tallafi. So wannan shine yadda ake cike wannan tsari. Allah ya ba mu sa'a.